أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci da ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan ku kasance baƙi a wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa wato subscribe domin samun kowane sirri idan mun saka wannan gida na Al'ilmin Hisab TV.
Insha Allah yau za mu yi magana ga mutumin da yake son ya bunƙasa kasuwancinsa, to ya kiyaye haƙƙin jama'a sannan ya yi wannan sirrin. Idan mutum yana da burin ganin kasuwancinsa ya samu ci gaba mai ɗorewa da kuma albarka, yana da matuƙar muhimmanci ya kasance yana kiyaye al'adu da tsare-tsare na addini da suka shafi kasuwancin. A cikin wannan fuska na kasuwanci, mutum zai iya samun nasara ta hanyar yin addu'a a kowane lokaci, musamman kafin ko bayan duk wani aikin kasuwanci na addu'a da ya yi ko ya sa aka yi masa. Wannan addu'ar za ta zama wata muhimmiyar hanyar neman taimako daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan yana da muhimmanci a guji yin duk wani abu da zai karya haƙƙin kasuwa da kuma haƙƙin jama'a, domin irin wannan abubuwan na iya kawo matsala ga ci gaban kasuwanci. Ma'ana, ko da mutum ya yi wani addu'a domin ci gaban kasuwancinsa, yana da kyau ya ƙara da wannan sirrin, domin yana da matuƙar fa'ida sosai, yana da muhimmanci sosai insha Allah. A cikin wannan sirrin akwai wani rubutu mai matuƙar amfani wanda zai taimaka wajen samun albarka da ci gaban kasuwanci. Rubutun da ake amfani da shi shine za a rubuta suratul Shahar Alam Nashara, ana rubuta ta ƙafa uku, sannan Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai, sai a wanke a sha. Ma'ana idan aka sha, za a sha wannan rubutu. Sannan wannan rubutu yana ɗauke da ƙarfin ijaba wanda zai taimaka wajen samun alkhairi a cikin kasuwanci, musamman idan mutum ya karanta Fatiha ƙafa bakwai kullum da safe kafin ya fita kasuwanci, ma'ana kafin ya fita kasuwa. Wannan aiki zai tabbatar da samun kariya daga sharrin duniya da kuma sharrin mutane baki ɗaya akan abin da ya shafi kasuwanci. A matakin farko a wannan sirri shine kullum da safe idan mutum zai fita kasuwa, yana da kyau ya karanta Fatiha ƙafa bakwai kafin ya fita. Sannan za a sami allo da tawada, za a rubuta Alam Nashara ƙafa uku, sai Fatiha ƙafa bakwai, sai a wanke a sha. Wannan shine abin da yake da muhimmanci kuma sannan a yi sa. Bayan an yi wannan aikin addu'ar, ana yin sadaka da abu mai zafi ga masu buƙata ta musamman. Hakan na daga cikin hanyoyin da suka dace, ma'ana suke dacewa don samun albarka cikin kasuwanci. Yin sadaka yana taimakawa wajen tsaftace zuciya da kuma ƙara mana alkhairi daga Allah Subhanahu wataala. A cikin wannan sirrin yana da kyau mutum ya dinga bayar da sadaka ko abu mai zafi na tsawon kwanaki 21. Wannan zai zama wani hanya ma'ana mai kyau cikin yarda Allah, wanda zai ma'ana zai tabbatar da cewa kasuwancin mutum zai samu ci gaba mai ɗorewa da albarka daga Allah Subhanahu wataala. Wannan shine muhimman bayani ga abin da ya shafi wannan sirri. Insha Allah in aka riƙe su, to za a samu ci gaba kuma za a samu abin da ake so da yardar Ubangiji insha Allah. A domin samun nasara dole ne a bi ƙa'idoji da tsarkake niyya. Wannan sirri idan ana sa a samu nasararsa, sai an bi ƙa'idojin yin wannan sirri kamar yadda na bayani, tare da kuma kyautata niyya da imani ga Allah Subhanahu wataala. Kada ka tunanin wani zai maka, ka sa a zuciyanka Allah shine zai biya maka buƙata, sannan kuma ka yi imani da shi. Wanda ya yi haka ma'ana zai ga sakamako cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Amma rashin tsantsar imani ko shakku na iya hana sirrin ya yi tasiri. Hakan nan kariya daga matsaloli kamar sihiri, jinnu ko kambun baka yana da muhimmanci sosai, saboda a wasu lokutan za ka kana ta yin addu'a ka sa a yi maka yi kanka amma ba a samun biyan buƙata. To ina da alaƙa da ko akwai sihiri a jikinka ko kuma duk abin da ka yi jinnu suna lalata ko kuma wani kambun baka. Yin addu'a da bin sharuɗa da dagiya a kasuwanci zai kai ga biyan buƙata da nasara cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Yana da kyau mutum ya sa bincika masa idan yana da alaƙa da wancan abubuwan da na faɗa ba na cewa ina yin addu'a ba a samun biyan buƙata. Saboda haka idan akwai wani sihiri a jikinka ko wani sharrin mutum ko na aljani, shi ma zai iya kawo damuwar samun nasarar dukkan wani aikin addu'a da mutum zai iya yi ya ga cewa ba biyan buƙata.
Alhamdulillah, har kullum daga almajirin Musa Alfalaki Almasawi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah shi yafe mana, inda muka yi kuskure kuma na zahiri muna roƙon yan uwa a gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne.
Don neman ƙarin bayani, za ku iya biyo mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a namban waya kamar haka: 09169020915. Za ku iya kira ko ku yi magana a WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine mafi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyana mana dukkan abubuwan da suke ɓoye. Mu roƙi Allah ya ba mu nasara a dukkan al'amuranmu kuma ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.